Ina tare da Muhammad Ma'aji.
Kai ne?
Ni ne mai kara, wanda nake karar Dauda Kahutu Rarara.
Na'am, to gashi yau an yi zama na biyu.
Yau an yi zama na biyu, kuma bisa sahalewar Ubangiji ya turo da wakilansa guda biyu, lauyoyinsa sun zo. Kuma an zauna mun gabatar da karanmu da muke nema. Sannan alkali ya ba da sun nemi a ba su dama za su je su zauna da wanda muka yi kara domin su ji ba'asin abin da muka yi kara a kai.
Na'am.
Wannan shine abin da aka yi?
Wannan shine abin da aka yi.
Kamar jimillar kuɗaɗen da ka nema, jimillar su sun kai nawa?
Jimillar su 10,023,900.
Na'am.
Amma ka yi maganar wayoyi aka karɓa na sa gasa a wajen.
Wayoyi,
kuma a gaban kotu ka ƙara da cewar akwai data da katin TV da
Haka yake. Haka yake. Duk abin da ya danganci social media ɗinsa a hannuna suke, ni nake sponsoring nasu, sai dai kawai in sa mai a lissafi in gaya mai an ba wani kaza ko an yi wani data kaza. Duk abin da ya danganci wannan ni nake yi da aljihuna. Kuma wannan ɓangaren karkace wai riba nake ci. Kawai ganin zaman da muke na tare ne yasa da ya dora na akai nake iya masa da kuɗi na.
Amma wannan ne karan ku na farko yin harkar kasuwanci da shi?
Ai ba yanzu muka fara ba. Wannan jimilla shi kansa, wannan jimilla kuɗin da kake gani ba wai lokaci ɗaya suka taru ba. Abu ne yana nan irin in aka karɓi kayan miliyan 1 yau, kafin ɗayan nan ta fito to an karɓi abin da ya haura miliyan 1n nan. Wannan shine daɗewar da muka yi muna zaune da shi.
Babu uzuri baka ganin tun da ɗan mutum ne da yake harkokin siyasa kuma lokaci ne na siyasa?
Uzuri, duk uzuri da ya kamata ne na masa na wajen shekara ɗaya da watanni. Shekara ɗaya da wata ɗaya da wata uku na mai uzurin kin zuwa inda yake, kin neman sa a waya akan wannan kuɗin. Bai taɓa ɗaukar waya ya kira ni ya ce wane zo mi magana akan kuɗin ka da ke hannuna, zo mi lissafi ba tsawon wannan lokaci ba. Haka bai taɓa turo wani wakilinsa ya zo inda nake ya ce a zo a tuntuɓe ni a zancen kuɗi na ba. Bayan a wancan zaman da muka yi da shi ba a iya 24 hours idan yana gari ba ma tare, kuma idan muna taron nan sai mai awa 10 su kuɗin ba tare da mun rabu ba.
Yanzu me kake so kuma da muke tare?
To, sunana Barista GA Badawi, lauyan Dauda Adamu Rarara a wannan shari'ar da aka yi gaban kotu a yanzu haka.
Na me ya gudana a kotu?
To, shi mai ƙara Muhammad Ma'aji ya yi da'awar yana neman haƙƙinsa na wayoyi da kuɗin data da sauran abubuwa da ya yi wa ya yi rendering services to shi Dauda Rarara tsawon kuɗin da kimanin 10,023,900 ko kusan haka ne. To shine da'awar tasu, shine muka roƙi kotu ta ba mu ɗan takaitaccen lokaci domin mu zauna mu nazari akan ita kanta da'awar, sai mu zo mu ba da martani. Shine abin da ya faru yau a gaban kotu.
Wato ta taku fuskar wannan da'awar kamar ba ku gama gamsuwa da ita ba kenan.
Eh, to kusan haka ne, tunda ai kowa ma ba zai zo kawai ya ɗauko labari kawai zo ya ajiye shi gaban kotu ba. Wannan ai kamar ma kawai labari da ya zo ya yi. Amma dai in ranar ya zo za ku ji abin da za mu yi wa kotu bayani.
Zuwa yaushe za a ci gaba da?
An ɗaga shari'an zuwa ranar 17, Litinin mai zuwa, da ƙarfe 1 na rana in Allah ya kai mu.
Suna da matsayi?
Sunana Muzammil Ado Fagge, PRO na Shari'a Court of Appeal na jihar Kano.
Gashi yau kotu ta zauna. Me aka gudana?
To, yau kotu ta zauna ranar 13 ga wata, yau Alhamis kenan, akan case ɗin da aka ɗaga na Dauda Kahutu Rarara, wannan shahararren mawaƙi na APC, akan wannan kuɗi da ake ƙararsa a gaban wannan kotu, naira 10,023,900. Mai ƙara ya zo kotu kuma yau ya turo lauya. Lauyansa ya zo ya an karanta da'awa, ya ce a bashi lokaci wanda zai je nazarin da'awa, zai zo ya amsa a gaban kotu, kamar yadda lauyoyi suke yi a bisa al'adarsu idan aka karanta da'awa. Wani lokaci suna cewa a ba su lokaci don su je su yi nazarin da'awa su zo su karanta, wani lokaci kuma suna amsa da'awa. To shi ma wannan lauya ya zaɓi a ba shi dama don ya je ya nazari, saboda kotu ta ɗaga zuwa ranar 17 ga wata don ci gaba da wannan shari'a.
Haka yana nufin a daidai wannan gaɓar kenan shi wanda ake ƙara ya amsa kiran kotu da a baya ke ta zille-zille a kai.
To dama kamar yadda shi wannan mai ƙara yake magana shine ai shi wannan lauya ya yi ƙoƙarin ma a ce ya yi musu sulhu, ya shiga ya maslaha a tsakanin su kenan. To abin ya ci tura, shine yasa ya zo kotu. So kaga za a ce ya amsa ko kuma ya ji gargaɗin da kotu ta yi na cewa lallai a samar yadda aka yi amfani da wannan order 3 rule 5 Sai cikin baka wanda aka ce aje a samar a social media, wanda dama sammacin farko ma mun tabbatar ya ji kuma ya gani tun da a ƙofar gidansa ne. An ba kuma da lokacin da ya kamata a bayar na wajen liƙe wannan sammaci, an kira mai unguwa, dukkanin wanda ya kamata a kira. Kaga a karan farko ma ya ji kenan. So dawowa da aka yi na biyu kuma da ya wala Allah ya samu shawara ta masana shari'a, suka ba shi dama cewa lallai ya kamata ya bayyana.